Hanyoyin da za ka gane cewa ba kai ne saurayin yarinya ba kuma bata ɗauke ka da wani muhimmanci ba. Na farko shine lokacin da ka kira mace, kuna cikin waya ta ce, sai ta kashe waya, ta ce bari zan amsa wani waya mai muhimmanci. Ta gaya maka haka, za ta amsa wani waya mai muhimmanci. Bayan ta gama waya ɗin bata kira ka ba, kuma kai sai ka kira ta bata ɗauka ba. To wannan alamu ne da yake nuna maka cewa baka da muhimmanci, baka da daraja a gare ta. Wanda ya kira ta ya fi ka muhimmanci a gare ka. Tana so ta nuna maka cewa kai a gunta baka da daraja, baka da muhimmanci, baka da wani amfani a gunta. Bari in gaya muka wani abun da baka sani ba. Duk lokacin da kake tare da mace, ko da an kira ta ko waye ne, in dai tana tare da kai, kana da muhimmanci, kana da daraja a gare ta, wallahi ba za ta kashe waya ba. Sai dai ka ji ƙaran wani yana kiranta, amma ba za ta ɗauka ba. In ka ce ta ɗauka, za ta ce a'a, bari sai ta gama waya da kai. Saboda me? Kai kana da muhimmanci, kana da daraja a gare ta. Na biyu shine duk lokacin da zaka je hira gun mace, tana baka excuse, tana ce maka a'a, tana aiki ko tana wani abu ko kuma tana bacci, tana dai baka wani excuse cewa ba za ta samu ganin ka ba. Kai kuma kana kullum kana ƙoƙarin kana so ka ganta. To ba kai ne asalin saurayinta ba, kai spare tire ne. Ka san amfanin spare tire? Ba a amfani da shi sai lokacin da taya ya samu matsala. Maybe lokacin da suka samu matsala da saurayinta, suka yi faɗa, ba sa magana, to za ta ringa kula ka, tana baka lokaci. Kai kuma za ka ga cewa kamar tana son ka ne. Tana playing maka wani method ana kiran shi wishy washy. Wata rana tana nuna maka, tana maka fara'a, tana nuna maka soyayya, wata rana kuma ta canja maka, ba ta ɗaukan wayanka, ko ka kira ba za ka ɗauka ba. Shine wishy washy. Wata rana tana nuna maka farin ciki, wata rana baƙin ciki. To saboda ba kai ne asalin saurayinta ba, akwai asalin saurayinta wanda ta ɗauke shi da muhimmanci. Kai bata ɗauke ka da muhimmanci ba, kuma baka da wani muhimmanci. Shi yasa take gaya maka cewa a'a, tana aiki ne, gaskiya yau ba za ta samu ganin ka ba, a'a kaza, tana ta baka excuse ne saboda baka da muhimmanci. Ya kamata ka san wannan, very very important. Idan baka san wannan ba, za ka sha wahala. Na uku shine duk lokacin da kuke soyayya da yarinya, idan ka kawo magana mai amfani cewa kana so ka tura gidansu, ta kau da magana, kana so ka tura gidansu, sai ta canja magana, ta kawo wani magana, ko kuma ta ce ka yi haƙuri, kar ka yi gaggawa, komai lokaci ne, a'a, mu bari sai wani shekara. Ma'anan tana nufin maka cewa yanzu ina da saurayi, ina da wanda nake so, amma ka ta yi haƙuri, ka ta bi na, sai ran da in ya aure ni zan yi consider naka, zan tuntuɓe ka. In bai aure ni ba zan tuntuɓe ka, in ya aure ni kuma ka yi haƙuri. Amma yanzu ina da saurayi. Abin da take gaya maka shi yasa ta ƙi baka dama. Bari in gaya muku wani abu. Duk lokacin da mace ta ba wani dama ya je gidansu aka yi tambaya, to kai ba za ta baka dama ba, saboda ba ta so babanta ya kalle ta a matsayin mutumiyar banza, ta kawo wani kuma yanzu ta ƙara kawo wani. Bari in gaya muku wani abu, ya kamata ku sani, very important. Mace ba ta nema da saurayi ɗaya, tana nema da saurayi biyu zuwa uku. Tana da support group, ƙawayenta, antinta, mamanta su ne support group ɗinta. Su sun sani amma kai baka sani ba. Abin da ya sa mace ba ta yin saurayi ɗaya shine akwai wanda yake taimakonta da data da kati. Ba ta tuna shi sai lokacin da take buƙatar data ko kati. Akwai wanda yake taimake ta da kuɗi lokacin da take buƙatar za ta siya wani abu. Ba ta tuna shi sai lokacin da take wannan buƙatun. Akwai wanda yake da zaƙin murya yake taimakonta, amma ba son shi take ba. Sai lokacin da aka samu matsala da saurayinta sai ya kira shi, ta kira shi, ya ɗibe mata kewa, ta ji daɗi, ya ba ta haƙuri. Lokacin da suka shirya da saurayin kuma ba za a ƙara kiransu ba, ba za a neme su ba saboda ba su da muhimmanci. To haka yake. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina idan kuna neman videos makamancin haka. Allah sa mu dace.